Salamu alaikum wa alhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Shehu Muhammad Goma Goma, ni ne state coordinator Miyetti Allah Zamfara State. To, masha Allah, abin da ya jawo hankali na akan fitowa yi bayani akan wannan tafiyar maganar tsaro ne da maganar da ta haddabe mu a jihar Zamfara. Hakika wata magana ce wannan babba abu ne, ba yau ba ya fara ko ba gobe ba, abu shekara 10 ko sha wani abu. Ba jiya ya fara ba, shi ne sami fito abin na ci tufa ƙwarya. In yi bayani, in yi gargaɗi, in ja kunne ko in ba da shawara insha Allah. Shawara da nake so in ba da, muna da manyan ɗan siyasa na jihar Zamfara daga Excellency Senator Yarima Bakura, Excellency Senator A. Yari da mai girma ministan tsaro. Muna tare kuma da manyan ɗan siyasa na wurin da irin su Excellency Mahmudu Shinkafi da ɗan autansu zan ce Marafa. Kuma muna kira da babban gwamna namu mai girma mai tafiya da ikon Allah, Dr. Lawal Dare. Kiran da nake so in musu gaba ɗaya daga Ahmad Sani Yariman Bakura har zuwa da babban jigo General Ali Gusau da waɗannan ƙannansa da mai gidanmu gwamna, su fito kunsu da kwarkwata su zauna tebur a kan matsalar tsaron jihar Zamfara. Haɗa kansu wuri ɗaya shine ci gaban jihar Zamfara. Amma suka ƙwace ko wannan yayi wannan yayi, shi ne jihar Zamfara ba za ta samu idan muke buƙata ba. Amma da sun fito kwansu da kwarkwata sun ka riƙe kansu wa junansu a tebur an ka bi wajen sulhun magana, insha Allah za mu samu kan zaren insha Allah.
To a matsayinka na shugaban ita wannan ƙungiya ta Miyetti Allah ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kamar waɗanne hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi wajen ganin an samu dawwammamen lafiya a jihar Zamfara da ma arewacin Najeriya baki ɗaya?
To insha Allah shi Dr. Lawal Dare, insha Allah mu kira da iko Allah, jihar Zamfara sun fito kwai da kwarkwata suka zaɓe shi a kan ya za a samu zaman lafiya. Shawarar da nake ba da, akwai wata ƙungiyoyi irin namu na Fulani waɗanda an bar su a baya. Saboda daga can na state government har zuwa local government har zuwa state level ba a taɓa kiran ƙungiya ta uwa makiyaya ba a zauna da ita ta kawo nata gudunmuwa. Saboda wannan lamari mu ne abun ya cuta, mu ne abun ya shafa da mu da makiyayanmu. Saboda duk wannan hare-haren da rashin zaman lafiya ya ƙare kan makiyaya da manoma ne na talakawan jihar Zamfara. Shi ne sa na fito in ka koke na waɗannan jagororin jihar Zamfara mu samu mu zauna tebur ɗaya mu tattauna ya za a samu zaman lafiya.
Kamar ta wace hanya?
Eh, hanyar da za a yi su ba mu gudunmuwa, kaga mu yanzu muna da road ɗin da za mu fiye, amma yanzu ba za mu kawo kanmu ba sai tare da gwamnati. Ita gwamnati kaga daga tafiyar har zuwa wadda na gama zuwa down to local government ba ta kira ƙungiyoyi makiyaya a zauna da su akan wannan al'amari da ke ya ci mutuwa ƙwarya. In suka haɗe uwa ɗaya uba ɗaya da suke da yau, insha Allah jihar Zamfara za ta samu baraka, za mu samu zaman lafiya.
To akwai wani yunƙuri ko tanadi ko wani hoɓɓasa da kuke yi misali a ɓangaren kunan Fulani a wajen ganin ƙila kun yi amfani da wasu dabaru da hikimomi domin ganin an samu haɗin kai wanda ƙila ta hakan ne kan iya kawo ƙila a zaman lafiya da ƙaunar juna a cikin al'umma?
To a jiya gaskiya kamar irin matasa na Fulani da suka shiga jeji suka zauna da makamai suna zaman fagen daga. Na farko ka ga number one, Miyetti Allah ba ta tura su ba. Ba ta Miyetti Allah ta ƙasa wadda ta tura su su yi wannan aiki. Ra'ayinsu ne sun ka ɗauka sun ka yi wannan aiki. Na yanzu kiran mu da muke yi mu da uwayen makiyaya. Ka ga number one, mu ba mu fari ba. Sannan in ba mu tashi mu Fulani uwayen makiyaya mun ka hoɓɓasa mun ka yi maganin wannan al'amari ba gaba, wallahi sai an ce shekarun baya an yi Fulani ko an yi wani bahillaci a ƙasar arewa ta yamma. Tunda duk share kanmu za ta dawo za ta zuba ma. Saboda abin zai shahi ainihin Fulani makiyaya wanda suke ƙauye gari su ne abun duk abun zai dawo ma. Waɗance sun ka zo sun ka taɓa manoma ko sun ka taɓa su al'umma, su kuma waɗance sun zo su faɗa mu wannan kaga rashin zaman lafiya. Abin da ma ka nuna kin ciko wani abu saboda rarrabuwar mai ta Allah. Me ta Allah ta ita number one da an ka sani ta ƙasar da wadda Alhaji Usman ya kirki da ita yanzu, ita an ka sani ta yi rijista sai 1980. Sai ga wasu mai ta Allah sun gwagware wajen 77. Yanzu ina ma maganin nan ƙungiyar Hilani ta kaso 77 mai kuskure ba. Sannan inda aka mu a ce ƙungiyoyin nan muna tsaye Kulle wuri ɗaya, to wallahi akwai shari'a hillanci da ka sani wanda muke yi a goro, in muka raba goro, wanda mutum za a mai shari'a wanda in ka ke ta ma a mai shari'a hillanci kara kai ga kotun duniyar nan. Amma a ce sun haɗu, mun haɗu kamar tsintsiya muka yi ɗauri ki ɗaya, billahi lazi ba a cewa wai bahillaci mai rigar hillanci ya je ya harkar ta'addanci, wallahi ƙarya ne.
To amma tsawon shekarun da ka yi kana shugabantar wannan ƙungiya, ko akwai wasu ƙalubale da ka taɓa fuskanta?
Eh, akwai shi sosai, saboda 2014 ban mantawa na fito in yi takarar Miyetti Allah jihar Wato sai wata ƙungiya ta zo jihar Arewa kamar Zamfara, Katsina, Sokoto a Birnin Kebbi. Ƙungiyoyi ne sun ka zo sun ka fara ka a bar wasu al'umma da sha Hausawa. Ni da kaina na tashi, babu emiyan da ban shiga palace nashi ba, babu rukan da ba. Ina kira yaya in an ka je da wannan al'amari, to yan ƙarin Hausawa wallahi na Fulani za a koma, yan ƙarin na Fulani, wallahi wannan halin da Fulani za su shiga sai an rasa bahillaci a sai gashi haka ta faru. Ba kukan da bai ba, ba a saurari ba. Since 2014 nake kuka, nake bayani a rediyo, nake bayani a waya, ba a taɓa kai ko local government ba taɓa kira na ba na ba shawara a kai da za a zauna lafiya ki har yanzu.
So, mai girma chairman, ko akwai wasu nasarori da ka samu tun farkon fara hawanka wannan kujera kawa a wannan lokaci?
Eh, insha Allah na same ta wannan shekara da ta wuce, zaɓen Miyetti Allah. Gaskiya gwamna ya ƙoƙari da ya tattaro arzikin tahiyar Miyetti Allah ba irin ta dawa. Don yanzu yanzu take Miyetti Allah, yanzu shi gwamna Dauda Lawal Dare ya tattaro mutane na kirki waɗanda sun ka sani me sun ka sani, me sun ka iya, me su kishi akan tafiyar Miyetti Allah. Masha da zaɓen shugaba Alhaji Tukur Jangebe, shi ma bai kwana bai bacci akan tafiyar yadda za a samu zaman lafiya a jihar Zamfara insha Allah.
Chairman, to yanzu ya alaƙar ku take da gwamnatin jihar Zamfara?
Insha Allah muna da kyakkyawan zama tsakaninmu da gwamnatin jihar Zamfara, muna da ƙarfi kuma yana ba mu goyon baya, kuma mu ma dole mu ba da goyon baya da za a samu yadda za a zauna lafiya insha Allah. Insha Allah game da shi Dr. Lawal Dare akan zaman lafiyar jihar Zamfara. Wato akwai wani abu da baka sani ba. Na farko, shawarar da nake so ba gwamnati in za ta ji, in za a amfani da ita. Hakika rashin cewa ka a zauna a yi sulhu shine ma'ana wanda ba a sai na kan zare ba. To in ba a yi sulhu ba, ya kamata ƙauyukan da suke shiga ana ta ba su wahala, talakan na wahala, to a ba su tsaro mai kyau. Wato da in ka ce a yi sulhu sai a ce ai Matawalle ya sulhu. Sulhun Matawalle wannan ake kira ban irin mai girman Matawalle. Matawalle sulhun da yi ya ba su amana, sun ka shi sun ka cika amana kansu. Akwai sulhu da an ka irin na marigayi Musa Yar'Adua. Federal government ita ke da capacity saboda ba mu da wanda za a nemi faɗa da waɗannan mutanen, ko ba mu da wasu security waɗanda za mu zo a yi faɗa da waɗannan mutane ko a ci gajiyar tsaron nan. To akwai ruwa ɗin da ake yi na sulhu wanda su kwasu kwansu da kurkutar su saranda da ti, sannan gwamnati ita ta san da za ta yi da su. Na farko kiran da nake yi su waɗannan da kai faɗa mai su bindigogin na haka Allah mu yi mai ta Allah ba mu san su ba, ba su san mu ba. Mai kiran da nake musu da cewa sun goga ma ƴan uwa kashin nake musu da manzansa su yi hankuri su aji makamansu su yi saranda da gwamnatin mai girma Lawal Dare. Duk abin da suke buƙata insha Allah da doron ya shahe musu hawayensu, jihar Zamfara ta zauna lafiya. Ka haifi baban ka, ina kai kakanka, an ka haife ka kuma kana kona gari, ba yaran su training, a kai su makaranta, sannan a zama yara kunnuwa waɗanda suke bin shanu ka su ji gonaki ko su bata gonakin wani. Sannan kowa Allah ba mu zaman lafiya a musu mu'amala.